Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice. Ma'aikatan man fetur ɗin ƙasar Gabon ta amince da kwantaragin samar da mai, tana kuma sa rai da samun riba bayan rashin tabbacin da aka fuskanta bayan da aka zaɓi shugaba Ali Bongo. Masu zanga-zanga da 'yan sanda sun yi gama a Johannesburg kan tsadar kuɗin jami'a yayin da hukumomi ke shirin sake buɗe jami'ar Witwatersrand. Kwalejin kula da dabbobi a Afirka ta Kudu ta horar da matasa 119 domin su zama ƙwararru a sintirin yaƙi da masu farautar dabbobi a gandun namun daji na Kuruga. Masu zanga-zanga sun yi tattaki zuwa ofishin shugaban ƙasa da ke Nairobi, inda suka nemi a dakatar da shirin gina layin dogo wanda zai ratsa ta gandun namun dajin birnin. Wakilai daga yankin Gabas Tsakiya da na Arewacin Afirka da ake kira MENA a Turanci da ƙungiyar OECD da ke rajin raya ƙasashen duniya sun haɗu a Tunisia domin tattauna tsare-tsaren da za su bunƙasa tattalin arziki da samar da haɗin kai. Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai wani karo idan Allah ya kai mu.